Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Yahaya mai TikTok ya fito ya bayyana wa duniya cewar babu wanda ya isa ya hana shi yin abubuwan da yake yi. A satin da ya gabata dai ne aka nuna wata bidiyo a inda 'yan uwansa suke jibgarsa sakamakon rashin kunyar da yake aikatawa a manhajar TikTok ɗin. Kowa dai ya sani Yahaya mai TikTok. A wancan lokacin ya fito ya yi wata sabuwar bidiyo a inda yake bawa jama'a haƙuri sakamakon laifukan da ya aikata a manhajar TikTok ɗin, a inda daga ƙarshe ma har hukumar Hisba ta karrama 'yan uwan nashi sakamakon ƙoƙarinsu na saita rayuwar ƙanin nasu. Sai da kuma kash, a yau yau ɗin nan Yahaya mai TikTok ya sake fitowa a cikin wata sabuwar bidiyo a inda yake ƙalubalantar 'yan uwan nasa. Ya tabbatar da cewa ma ba su isa su hana shi abubuwan da yake yi ba, kowa ya yi rayuwarsa. Kamar da haka dai yake faɗa a cikin bidiyon tasa da za mu sakar muku a yanzu haka. Masu sauraron mu, kar da ku manta dai ku dangwala mana subscribe a cikin babbar tashar tamu ta Naps TV. Hanya fi sauƙi kenan da za ku ringa samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Mun gode.
Saboda haka kai ka an san mun kuɗi na Haruna, ka an san mun passport ɗina, ka je ka riƙe. Da gaba ɗaya Haruna baka posting, amma tun da kai wannan ka duke ni, sai ka zo ka fara posting. To kai disclaimer, ni lafiya ta kallo, ka zo ka ce min wai ina da shi ta jikina, to lafiya ta kallo. Yawwa, yanzu ai ka da TikTok yake da daɗi. Da kana da followers bai fi 50 ba, yanzu mutum 20,000 sun yi follow ɗinka saboda ni ɗaukaka ta, saboda ni wai America da kake cewa ko kuma yau a yanar TikTok ne ko menene. To yanzu ka ga ɗaukaka ko ka ji daɗi ma ka manta ma ka fara posting. To haka yake da daɗi, mu ma muke yin posting muke jin daɗi. Marke da sha yanzu aka fara a da sha.